Shirin za ku ji cewa shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ya kama hanyar kawo ƙarshen abin da ya kira zaƙalƙalewar ƙasashen yammacin duniya. A Sudan an yi ba ta kashi tsakanin rundunar sojin ƙasar da dakarun karta kwana na RSF a kusa da birnin Khartoum. Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar da ya jagoranci tawagar ECOWAS wajen ganawa da shugaban mulkin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya shaidawa BBC yadda suka karke da shi. A Najeriya kuwa an ƙaddamar da wani kundin tsarin zamantakewa tsakanin mabiya addinai domin kawo ƙarshen barakar da ake samu tsakanin mabiya addinan. To kafin mu je ga Rabi'atu Kabirinka da za ta fara karanto labaran duniya, muna fatan za a yi mana ahuwa saboda rashin fara shirin akan lokaci sakamakon tangarɗar na'ura da muka samu. Rabi'atu.
Wani kumbo da Indiya ta tura ya yi nasarar sauka duniyar wata, abin da ya sa ta zama ƙasa ta huɗu a duniya da ta yi nasarar yin hakan. A lokacin da yake shirin sauka, kumban mai suna Chandrayaan 3 ya sassauta saurinsa har sai da ya kai saura mita 100 tsakaninsa da doron watan, sannan ya sauka cikin nasara. Dukkanin wannan an yi shi ne ta hanyar sarrafa kumban daga nesa. Indiya ta samu nasarar yin hakan ne 'yan kwanaki bayan da Rasha ta yi yunƙurin yin hakan amma ba ta yi nasara ba. Daga bisani kumban zai tura wata na'ura da za ta lalubo inda ake kankara, abinda zai ba shi damar kafa mazauni na dindindin bisa doron wata. Jami'an 'yan sandar Pakistan sun kama mamallakin kamfanin motar nan mai tafiya rataya igiya, wato cable car, wadda ta makale da mutane takwas da ke cikinta. Motar ta kwashe sa'o'i 12 a makale kafin ta yi nasarar ceto mutanen a jiya Talata. Ana tuhumar sa da laifin aiki da motar ba tare da izinin gwamnati ba da kuma sakaci da rayuwar al'umma. Ɗaya daga cikin waɗanda aka ceto ya ce sun shiga tsananin firgici a lokacin da igiyoyin da suke tafiya a bisa suka lalace. Ya ce suna kan hanyar su ta zuwa makaranta da misalin ƙarfe 7 na safiya ne lamarin ya faru, kuma ya ɗauka rayuwarsu ta zo ƙarshe. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya shaida wa shugabannin China da Afirka ta Kudu da Brazil cewa ƙungiyar su za ta samar da haɗin kai tsakanin ƙasashen duniya. Vladimir Putin ya ce yana adawa da duk wata mamaya da nuna wariya da wasu ƙasashe ke yi da kuma sabbin manufofin mulkin mallaka da ke faruwa da amfani da ƙarfin tattalin arziki da na siyasa kan wasu ƙasashe. Shugaban China Xi Jinping ya yi kira da a ƙara faɗaɗa ƙungiyar don tabbatar da adalci tsakanin shugabannin duniya. Ƙasashen da suka haɗa da Iran da Habasha da Algeria sun nuna ra'ayinsu na shiga ƙungiyar. Sai dai Brazil ta yi gargaɗin kada a mayar da ƙungiyar kamar G7. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan kula da ababen more rayuwa na Ukraine ya ce Rasha ta lalata tan 270,000 na hatsi a harin da ta kai kan tashoshin jiragen ruwa a watan da ya gabata. Bayanin hakan na zuwa ne bayan harin da Rasha ta kaddamar kan jirage marasa matuƙa a tashar jiragen ruwa ta Danube. Hukumomi sun ce harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu. Jami'an tsaron Ukraine sun ce sun yi nasarar daƙile wasu ƙarin hare-haren jiragen Rasha a yankin yammacin ƙasar. Sun kuma wallafa bidiyon da ke nuna yadda suka lalata jiragen. Hukumomin Rasha ba su ce komai ba kan batun. An samu gagarumar arangama tsakanin dakarun sojin Sudan da kuma rundunar mayaƙan RSF a kusa da sansanin soji da ke birnin Khartoum na ƙasar Sudan. Sojojin sun ce sun daƙile wani hari da RSF suka kai sansaninta da ke yankin Alshajara a kudancin birnin Khartoum. Kuma sun yi ikirarin kashe da yawa daga cikin mayaƙan RSF ɗin. Da yammacin ranar Talata mayaƙan na RSF sun ce sun ƙwace iko da wasu yankuna a sansanin Alshajara tare da kama makamai masu ɗimbin yawa. A 'yan kwanakin nan fada na ci gaba da rincaɓewa, lamarin da ya kawo cikas ga ayyukan jin kai a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban mutane ne suka rasu, yayin da aka raba mutane miliyan 4 da mahallansu tun bayan barkewar yaƙi a tsakanin sojoji da dakarun RSF a tsakiyar watan Afrilu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai in ce a gaishe ke Rabi'atu Kabirinka da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka Sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji tun a shimfiɗar shirin, babban mai shiga tsakani na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko da yawo, domin sasanta rikicin jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalami Abubakar, ya bayyana cewa sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum sun ce a shirye suke su tattauna da ƙungiyar ECOWAS, amma ba za su mayar da tsohon shugaban ƙasar kan kujerarsa ba. A hirarsa da abokin aikinmu Ibrahim Isa, Janar Abdulsalami Abubakar ya bayyana cewa tattaunawar da suka yi da shugaban mulkin sojan Nijar ɗin, Janar Abdulrahman Tchiani, ta buɗe ƙofar samun maslaha a matsalar da ake ciki. To amma ya soma ne da yin ƙarin bayani game da ziyarar da suka kai Nijar ɗin a ƙarshen makon da ya wuce.
Da saƙon.
Mun zauna da su shugabannin sojoji ɗin da shi Janar Tchiani kaman awa 3 zuwa 3:30 haka muna tattaunawa. Kuma gaskiya wannan ya buɗe ƙofa yadda za mu ci gaba da samun mafita cikin wannan magana, yadda za mu tattauna mu ga an fita cikin wannan ƙangi da muka yi ciki. To da muka dawo shine na zo in ga an shaida mashi President Tinubu ga abin da muka tattauna.
A ganawar ku da shi jagoran sojoji suka juyin mulkin nan, tunda kun tafi da saƙon lalle ko a mai da mulki ne ga shugaba Bazoum ta farar hula, ko kuma ita ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki nata mataki, shi me ya nuna yake so?
To ya nuna dai na farko sun riga sun kwaɓe President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba. Za su iya tattauna komai da komai na yadda za a ci gaba da zama da juna, amma ba za su mai da shi President Bazoum mulki ba.
Gashi kuna dawowa sai kuma ya sanar da cewar wataƙila ya ɗauki shekara 3 nan gaba kafin ya daidaita ƙasar ta koma ga turbar demokaradiyya. Ya kuka ji da wannan? Ba alama ce ta wataƙila tirjiya ce game da aniyar ECOWAS ba?
Da ai bai ce komai ba, da ba su ce komai ba. To yanzu sun ce ga lokacin da suke nema. Kuma yana ɗaya daga cikin report ɗin da muka gaya ma shi President Tinubu, kaga ya samu abin da zai gaya ma sauran shugabanni cewa kai ku zo fa, ga abin da waɗannan suka ce, me kuka gani, yaya za mu yi? Bayan magunguna da maganganu da suka yi, sun sake roƙo a buɗe masu boda, a bari magani da abinci ya shiga, kuma a maida masu wuta.
Ka ce ka ga shi shugaba Bazoum, a wani yanayi haka kuka same shi?
To gaskiya ba cikin yanayi mai kyau zance mun same shi ba. Abin nufi, an yanke mashi wuta. Tunda Najeriya ta yanke ma Nijar wuta, na kuma yi roƙo a maida mashi wuta. A amsan da na samu cewa ba za su maida mashi wuta ba, duk lokacin da Najeriya ta maida masu wuta za su maida mashi.
Da yake ƙungiyar ECOWAS ta ce da yiwuwar idan wuri ya yi wuri fa ta kai ga zaɓinta na amfani da ƙarfi ko na soji don mai da Nijar ga turbar demokaradiyya. Shin da kuka faɗa wa shi jagoran juyin mulkin nan wannan batu, wace alama ya nuna haka?
Kwarai kuwa ya nuna damuwansa. Sabili da haka na ce to kai soja ne, ka kuma san ta'annadin yaƙi, ya kamata kai ma ka sassauko.
To amma me ya ce?
Ya ji.
Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar kenan. To da fatan za ku kasance da mu a filinmu na Gane Mini Hanya a ranar Asabar domin jin cikakkiyar wannan hira. To a Najeriya da alama an samu tsaiko a shari'ar da ake zargin shugaban babban bankin ƙasar da aka dakatar, Godwin Emefiele, da ake zargi da aikata zamba ta dubban miliyoyin naira. Sai dai a yau Mr. Emefiele bai gurfana a gaban kotu ba kamar yadda aka tsara. A watan Yunin da ya gabata ne dai hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar DSS ta kama wanda ake tuhumar 'yan sa'o'i bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da dakatar da shi. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Shari'ar ta shugaban babban bankin da aka dakatar dai ba ta cikin jerin ƙararrakin da babbar kotun da ke zamanta a Abuja ta saurara. Haka kuma daga wanda ake ƙarar, Godwin Emefiele, da lauyoyin gwamnatin Najeriya da suka shigar da ƙarar, babu wanda ya halarci zaman kotun na yau.
A ranar Alhamis ɗin da ta wuce ne kotun, wadda mai shari'a Hamza Ma'azu ke jagoranta, ta ɗage ƙarar zuwa yau bisa dalilan cewa wata ma'aikaciyar bankin, Sa'adatu Ramalan Yaro, da ake zargi tare da Mr. Emefiele ba ta samu bayyana a gaban kotun ba saboda dalilai na rashin lafiya. Shugaban babban bankin da aka dakatar da kuma ma'aikaciyar na fuskantar tuhume-tuhume guda 20 da suka hada da zamba wajen sayan kayayyaki da haɗa baki da kuma bayar da fifikon da bata cancanta ba ga abokai da kuma 'yan uwa. BBC ta yi ƙoƙarin ji ta bakin hukumar tsaro ta DSS da kuma ofishin babban lauya mai shigar da ƙara na gwamnati, amma ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton bata samu ji daga wurinsu ba. Ko da yake wasu kafafen yada labarai na ƙasar sun rawaito cewa ana ƙoƙarin sasanta batun a wajen kotu tsakanin wanda ake ƙarar da kuma gwamnati. Hakan ne a cewar su ya sa kotun bata saurari ƙarar a yau ba. Ana zargin Mr. Emefiele da baiwa Sa'adatu, wadda darakta ce ta wani kamfani, April 1616 Investment Limited, fifikon da ya saba ka'ida. A takardar tuhumar da ke ɗauke da sa hannun masu shigar da kara na gwamnati, ana zargin wanda ake karan da sayan motocin alfarma fiye da 98 da bas-bas masu sirke da kuɗinsu ya kai naira biliyan 6 da miliyan 900 tsakanin shekarar 2018 zuwa 2020. Tun bayan kama shugaban babban bankin wanda aka dakatar a watan Yunin da ya gabata, hukumar DSS ke ci gaba da tsare shi. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu bari mu je India, inda wani kumbo da ƙasar ta tura ya nasarar sauka a duniyar wata, abin da ya sa ƙasar ta zama ƙasa ta huɗu a faɗin duniya da ta yi nasarar yin hakan. A lokacin da yake shirin sauka, kumban ya ɗan yi sassarfa har sai da ya rage bai fi mita 100 tsakaninsa da doron watan ba. Kana ya sauka cikin salama. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम
Yadda ta kaya kenan a lokacin da zauren na'urorin kallo na hukumar lura da sararin samaniyar ƙasar ta Indiya ya kaure da tafi da sowa babu kakkautawa a yayin da ƙasar ta Indiya ta kafa tarihi. Firaminista Narendra Modi ya bayyana a faifan bidiyon da aka nuna yana murmushi tare da daga tutar ƙasar ta Indiya a yayin da kumban sama jannatin na Chandrayaan 3 ke sauka cikin nasara. Yana kuma mai bayyana cewa wannan nasara ta sauka a duniyar wata ba ta ƙasar Indiya kaɗai ba ce, ya kuma yi kira tare da ƙarfafa gwiwar sauran ƙasashen duniya da su ma su bi sahu irin wannan. Yana kuma mai cewa nasarar Indiya nasara ce ta duka bil'adama. Yanzu haka dai Mr. Modi na ƙasar Afirka ta Kudu ne, amma kuma duk da haka ya ce tunaninsa na kan kumbo na Chandrayaan 3 kamar kowane ɗan ƙasar. Ya kuma taya injiniyoyin da ke kula da ɗakin na'urorin kallon abubuwan da ke faruwa na hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar ISRO da ma sauran Indiyawa game da wannan gagarumar nasara da kuma ci gaba da aka samu. Matukin kumban sama jannatin da ake kira da suna Vikram ya yi ta aiko da hotunan sararin duniyar watan tun bayan dirarsa a makon jiya. Ƙwararru sun ce hukumar kula da sararin samaniyar ta ISRO ta yi gyare-gyaren kurakurai tun bayan irin wannan shirin tafiya sama jannatin da bai samu nasara ba shekaru 4 da suka gabata. Yayin da take magana da BBC, wata 'yar sama jannati kuma 'yar ƙasar Birtaniya Helen Sharman ta bayyana muhimmancin yin bincike a irin waɗannan wurare na duniyar wata.
Ice, of course, really useful if you're going to send people to the moon because they'll want to drink, they'll want to perhaps.
Ta ce kankara na da matuƙar amfani muddin zaka aike da mutane zuwa duniyar wata, saboda za su buƙaci shan wani abu, watakila za su so rarraba ruwan cikin sinadaran hydrogen da kuma oxygen, kana su shaƙi iskar ta oxygen, kuma ma za ka iya haɗa makamashin rokar da shi. Amma har ila yau waɗannan ramukan da ke kusurwar kudu ta duniyar watan na da dogon rim, kuma akwai ɓangarori na wannan rim ɗin da a koda yaushe ke ɗauke da hasken rana. Don haka idan kana sama, janareton ka na zuƙo hasken ranar. Alal misali, a can saman a koda yaushe za ka iya samun hasken wuta.
There, you're always going to be generating some power.
Masana kimiyya sun yi amanna cewa manyan ramuka na dindindin da ke nan a cikin inuwar da ke ɓangare mai duhu na duniyar watan ka iya riƙe daskararren ruwa. Wannan yunkuri, wanda shine na uku zuwa duniyar watan da ƙasar India ta yi, na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da kumban sama jannatin Luna 25 marar matuki na ƙasar Rasha da ta harba ya rikito a cikin duniyar watan. Da farkon fari dai, a cewar masana kimiyya, duk wanda zai sauka dole sai ya jinkirta na tsawon sa'o'i kaɗan don ba da damar ƙurar duniyar watan tallafa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 agogo ke cewa a Najeriya da ma jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Daga ba cikin shirin za a ji yadda aka kaddamar da wani kundin tsarin zamantakewa tsakanin mabiya addinai a Najeriya.
Yayin da ya rage wasu 'yan kwanaki a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da kuma na ƙananan hukumomi a ƙasar Gabon, rahotanni na cewa 'yan jarida na fuskantar matsin lamba daga mahukunta. A wani al'amari na baya-bayan nan da ya faru, an mayar da wani ɗan jaridar Kamaru gida inda ya fito, jim kaɗan bayan sauka a filin jiragen sama na babban birnin ƙasar, wato Libreville. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
A ranar Asabar da ke tafe ne, 26 ga wannan wata ta Agusta, za a dunkula zaɓuɓɓuka uku a karo na farko a gudanar da su a ranar ɗin a ƙasar Gabon. Zaɓuɓɓukan dai su ne na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki haɗi da na ƙananan hukumomi. Daga cikin 'yan takarar da suke zawarcin kujerar shugabancin ƙasa akwai Ali Bongo Ondimba, wanda duk da halin rashin lafiyan da aka ce yake ciki kuma ya musanta daga bisani, na yunƙurin samun daman yin alamaimaita. Saboda haka 'yan takara ɓangaren 'yan hamayya barkatai, waɗanda da farko suka fito za su kara da Ali Bongo, suka ja da baya suka ba wa Albert Ondo Ossa daman sa kafar wando ɗaya da shi, a yayin da su kuma za su dafa mishi baya. Sai dai kuma bisa ga dukkan alamu jami'an tsaro na tace 'yan jarida na ƙasashen waje masu buƙatar tattaro bayanai domin su tsara rahotanni game abin da zai gudana ƙarƙashin waɗannan zaɓuɓɓukan. Hakan ya faru ga wani ɗan jaridar Kamaru wanda aka dawo da shi gida a cikin jirgin da ya kai shi ƙasar Gabon bisa ga hujjar cewa bai samu takardar gayyata ba, alhalin kuma ofishin jakadancin ƙasar Gabon a Yawunde ya tabbatar cewa hakan zai samu a take a ma'aikatar kula da yaɗa labaru a birnin Libreville, ganin cewa tsakanin ƙasashen biyu babu batun samun biza gabanin a shiga. Amma kuma lamarin sai ya juye ya zama wani abu daban. An dai karɓe ma wannan ɗan jarida dukkanin takardun shi, ko da yake an sake maida mishi sai bayan da ya dawo Kamaru ƙarƙashin wani gajeren binciken da aka yi. A yanzu haka dai hukumar shirya zaɓe ta ƙasar Gabon ta fara rage adadin waɗanda za su kaɗa ƙuri'a a ƙasashen waje, waɗanda aka ƙiyasta adadinsu a kan 17,000, saɓanin abin da ya wakana a shekara ta 2016, inda zaɓen shugaban ƙasa ya gudana a ƙasashe 30 na duniya. A bana dai a ƙasashe 12 ne za a yi wannan zaɓen. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga batun shirin zaɓe sai kuma na diplomasiya. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana rikicin Ukraine a matsayin wani yunkuri na kawo ƙarshen babakeren ƙasashen yammacin duniya da ƙawayensu. Yana magana ne lokacin taron ƙasashe masu haɓakar tattalin arziki na BRICS. Tun farko dai an shawo kan shugaban na Rasha da kada ya halarci taron na BRICS a zahiri da ake gudanarwa a birnin Johannesburg da ke Afirka ta Kudu, saboda yiwuwar kama shi. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Shugaba Putin ya bayyana cewa a shirye yake wajen ganin kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine da ya ce ƙasashen yamma ne suka faro shi. Ya kuma yi tur da takunkumai da kuma saniyar waren da aka mayar da Rasha ta fuskar diflomasiya. Kana ya ce ya goyi bayan yi wa tsarin tafiyar da harkokin ƙasashen duniya garan bawul zuwa mafi adalci. Mr. Putin ya kuma jinjina wa ƙarfin nagartar ƙungiyar ƙasashen ta BRICS a fagen ƙasashen duniya. A martaninsa, shugaban Afirka ta Kudu, Cyril Ramaphosa, ya bayyana cewa duka ƙasashe mambobin ƙungiyar ta BRICS za su ci gaba da tallafawa yunkurin da zai kawo ƙarshen yaƙin a Ukraine. Fadada girman ƙungiyar ta BRICS shine ƙarin wani batu a zaman tattaunawar, inda ƙasashen Rasha da China ke matsa kaiman ƙara yawan mambobi. Shugaba Xi Jinping na ƙasar China ya ce ƙara wasu ƙasashen a cikin ƙungiyar ta BRICS zai sa harkokin tafiyar da gwamnatocin ƙasashen duniya kasancewa mafi adalci da gaskiya. Shugaba Putin ya shaida wa shugabannin ƙasashen China da India da Afirka ta Kudu da kuma Brazil cewa ƙara ƙarfin faɗa a jin ƙungiyar ta BRICS zai haifar da duniya mai cibiyoyin ƙarfin faɗa a ji da na iko da dama, ba wacce wani ɓangare ya kanka ne kaɗai ba. Yayin da yake jawabi a taron kolin a birnin Johannesburg ta cikin bidiyo, Mr. Putin ya bayyana cewa yana adawa da irin izza da nuna ƙarfin ikon da ƙasashen ƙungiyar G7 ke nunawa. Kana ya zargi ƙasashen yamma da haddasa yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar Ukraine.
Мы против какой бы то ни было гегемонии, пропагандируемой некоторыми странами своей.
Ya ce muna kakkausar adawa da duk wani babakere da kankanewa da nuna wariyar da wasu ƙasashe ke yi da kuma sabbin manufofi irin na mulkin mallaka da ke faruwa da amfani da ƙarfin tattalin arziki da na siyasa akan wasu ƙasashe. Ina son yi nuni da cewa irin wannan halayya ta kankanewa a harkokin duniya da burin ganin cewa wasu ƙasashen sun bi wannan tsari ya haddasa mummunan yaƙi a Ukraine.
И привело к тяжелому кризису на Украине.
An gaishe da Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka sake komawa Najeriya kuwa, an ƙaddamar da wani kundin tsarin zamantakewa tsakanin mabiya addinai domin kawo ƙarshen barakar da ake samu tsakanin mabiya addinan. Ƙungiyar haɗin kai tsakanin malaman addinai a Najeriya ce ta ƙaddamar da kundin a yau Laraba a birnin Abuja. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Ƙungiyar ta haɗin kai tsakanin malaman addini a Najeriya ta ce wannan kundi gudunmuwarta ce ga wanzar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mabiya addinai a ƙasar, musamman ta la'akari da irin rarrabuwar da aka samu a baya-bayan nan. Lantana Bako Abdullahi ita ce shugabar tawagar da ta tsara kundin, kuma ta yi bayanin makasudin samar da shi.
Aikace-aikacen da muke yi da gudunmawar da muke bayarwa, musamman ta fuskan addini a Najeriya, na ganin yadda za mu haɗa kan malaman addinan nan biyu da addinan kansu biyu. Irin tafiyan da muke, mun gane cewa akwai rashin fahimta na cewa wa'annan addinan biyu suna koyar da mu abubuwa ɗaya ne kusan a kowane lokaci, na yanayin zamantakewa, na yanayin zaman lafiya, na yanayin son juna, na yanayin zumunci da sauransu. To kuma akwai tsare-tsaren addinan da ya haɗa kawunanmu da muke ganin an yi watsi da su. To muna ga kamar zai taimaka mana na ganin haɗin kai, musamman ga yadda rikici a Najeriya ya fara ɗaukan fuskan addini.
Shi ma wakilin mabiya addinin Krista a tsara wannan kundi, kuma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar haɗin kan malaman addinai a Najeriya, Reverend Joseph John Hayab, ya yi bayanin hikimar samar da wannan kundi.
Waɗannan abubuwa da muka sa a cikin wannan littafi suna nan a rubuce a littattafan masu tsarki. To tun da mutum a kullum yana bida a tunashe shi, sai mun koma mun zaburo su a cikin littattafan nan, mun sa su a ƙaramin kasida wanda zai zama da saukin karatu, domin mu kara sauƙaƙawa waɗanda suke bida su ƙara sanin abin da ya kamata. Shi yasa mun ce wannan zai zama da amfani ga malamai, wato fastoci. Kuma idan kana so ka gane darajar da ke akwai na zamantakewa a kowane addini, ga sunan duka a rubuce. To mun nema maganin da za mu magance matsalolin da suka samu a da, da wanda muke fuskanta yau, da wanda in ya yiwu zai taso gobe, sai a ce to ga maslaha anan.
Ya kuka shirya raba wa jama'a wannan kundi su gani domin su amfani da shi?
Za mu rarraba littattafan zuwa coci-coci, za a ba wa CAN, za a ba wa Supreme Council na Islamic Affairs, za su kuma raba ga shugabannin addinai, don za mu ci gaba da wallafa shi, domin wannan ba kawai sai mutum ya zo Abuja zai samu ba, a same shi ma a jihohi.
Dr. Yusuf Yakubu Arrigasiyu ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar ta Interfaith, ya yi bayanin yadda suka samar da kundin da kuma yadda suke fatan amfani da shi wajen wanzar da fahimtar juna a tsakanin mabiya addinai a Najeriya.
Sai muga cewar ya dace mu tsinto daga cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu karatutuka waɗanda suna jan hankalin mutane wurin zama zamantakewa wadda na adalci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, tunda dai ba yadda zamu muna zama tare. In muna son ci gaban Najeriya, to dole kuma mu yi tunani hanya wadda za mu zauna lafiya. To daga ciki shine ilmantar da mutane cewar akwai hanyar da za mu zauna lafiya ta hanyar da addinanmu suka karantar da mu. An tsakulo na Kur'ani, aka tsakulo na Bible, aka haɗa shi saboda littafi zauna cikin sauƙi, aka yi littafi guda ɗaya wanda kowanne zai karanta. Shi musulmi ya karanta zai gane wani kalma ko wani magana wanda yi zai kawo matsala. Shi ma Kirista zai gane cewar kaza kaza zai kawo matsala ga musulmi, saboda haka sai a yi taka tsantsan.
Ƙungiyar ta wanzar da fahimtar juna tsakanin malaman addini a Najeriya dai ta ce ta zakulo malamai 120 ne daga kowane ɓangare na addinan ƙasar, kuma su ne suka yi aikin haɗa wannan kundi da take fatan zai magance ƙalubale da ke kawo rashin fahimtar juna tsakanin mabiya addini a Najeriya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya, bayanai daga jihar Legas na cewa a baya-bayan nan an samu karuwar kashe-kashen ba gaira ba sabar da ake zargin jami'an tsaro na yi a birnin, a wani al'amari da ya tunzura 'yan majalisar dokokin jihar suka yi kira ga gwamnan jihar ya ɗauki gabarar shawo kan matsalar. Ana wannan ne yayin da wani sanata mai ci ya zargi wasu sojoji da aika-aika irin wannan. Ga rahoton da wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana.
Rundunar sojojin Najeriya dai ta fara gudanar da bincike kan zargin kashe Mr. Lawal da aka ce wasu mutane sanye da kakin soji sun yi a ranar 17 ga watan Agusta shekara ta 2023. Ta kuma ce ana ci gaba da ƙoƙarin gano ko waɗanda suka aikata abin na asha na da alaƙa da sojoji. Mukaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin Najeriya ta 81, Laftanar Kanar Olabisi Ayeni, ya yi alkawarin cewa idan waɗanda suka aikata laifin na aikin soja ne, za a hukunta su bisa tsarin da dokar rundunar sojan Najeriya da ta fara hula ta yi tanadi. Zargin kashe mai taimakawa sanatan da na ci gaba da karaɗe kafofin sada zumunta tare da kira ga rundunar sojan ƙasar ta bankaɗo ko masu wane ne ake zargi da aikata wani ta'asa.
Tare da hukunta su domin su zama izina ga na baya. Ta kara da cewa kawo yanzu dai bayanan da ake da su masu nasaba da kisan da ake zargin an yi wa mataimakin na musamman ba su da yawa. To amma duk da haka hedikwatar rundunar ta 81 na ganin ya dace a sanar da jama'a da kuma matakan da aka ɗauka na gano waɗanda ake zargin sanye da kakin soja da aikata ɗanyen hukuncin. Yanzu haka sashen rundunar sojojin na gudanar da bincike tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Lagos domin fallasa sunayen waɗanda ake zargi da kuma halin da ake ciki dangane da abin da ya faru. Sanarwar ta hannun babban jami'ar jama'a na rundunar ta buƙaci iyalan marigayen da su yi haƙuri su jira har sai an kammala bincike da kuma abin da sakamakon zai zo da shi. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata a wani lamari na daban an hasko wani faifan bidiyo wanda aka alakanta shi da cewa wasu sojoji cikin ɗamara da kuma wasu biyu cikin kayan farar hula suka yi talakaɗa wani jami'in hukumar LASTMA mai kula da zirga-zirgar motoci na jihar Lagos dukan tsiya sakamakon wata takaddama ta daban da ta shafi kiyaye dokokin hanya. Haka kuma a wani faifayin bidiyo na daban an hasko wani jami'in LASTMA na bugun wani jami'in soja da wata sanda mai kauri, duk dai kan lamari mai nasaba da kiyaye dokokin tuƙi a jihar Lagos. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Dan wasan Manchester United Mason Mount ba zai buga wasa biyu ba a Premier League sakamakon jinya da zai yi. Dan ƙwallon wanda ya ji rauni a kara da Tottenham ta yi nasara da ci 2-0 da a ƙarshen mako ya koma United daga Chelsea a watan Yuni. Ƙungiyar da Erik ten Hag ke jan ragama za ta karɓi bakuncin Nottingham Forest ranar Asabar a wasan mako na uku, sannan ta ziyarci Arsenal ranar 3 ga watan Satumba. Tsohon dan wasan Chelsea Jimmy Floyd Hasselbaink ya kira ga magoya bayan Chelsea da su yi haƙuri saboda koci Mauricio Pochettino sabo ne da ya karɓi aiki yanzu. Chelsea wadda ta haɗa maki ɗaya a wasa biyu a Premier League ta tashi 1-1 da Liverpool a wasan farko, sannan West Ham ta doke ta 3-1 ranar wato Lahadi. Ƙungiyar Stamford Bridge yan kato da gora sai ta kashe makudan kuɗi wajen siyo fitattun 'yan wasa, amma ta ƙare a mataki na 12 a kakar da ta wuce. Sheffield United na auna ƙoshin lafiyar Kemir Asha na Aston Villa shin da take na ɗaukar matashin ɗan ƙwallon.
To madalla, a gaishe ka wato Muhammad Abdu Mamman Skifa, a kuma gaida Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shirin da Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, har ma da Fatih Muhammad. Imam Saleh ke cewa mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.